Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin su, biyar daga cikin ɗaliban jami'ar Jos da aka yi garkuwa da su sun shaƙi iskar 'yanci. Boko Haram ta kashe mazauna wani ƙauyen Borno su 15. Kotu ta umarci DSS ta bar Emefiele ya gana da iyalansa. A labarin ƙetare kuwa, bayan ganawa da Zelensky, shugabannin Afirka za su tattauna da Putin a ranar Asabar. Sai kuma a fagen wasanni, inda ɗan dambe McGregor ke fuskantar tuhuma na cin zarafin mata. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Biyar daga cikin ɗalibai bakwai na jami'ar Jos da aka sace a ranar Litinin ɗin makon nan da ke ƙarewa, wato waɗanda masu satar mutane suka yi garkuwa da su, sun shaƙi iskar 'yanci. A ranar Litinin ɗin makon nan mai ƙarewa ne dai masu satar mutanen suka kutsa gidan da ɗaliban ke zama a wajen makarantar, inda suka sace ɗalibai bakwai kuma suka kai su inda ba a sani ba yayin da suke karatu. Masu satar mutanen, kamar yadda iyayen ɗaliban suka bayyana, daga baya sun tuntuɓe su inda suka buƙaci kuɗaɗe domin sake musu 'ya'yan nasu. An lura cewa daga cikin waɗanda ko kuma wato bayan an sasanta da iyayen ɗaliban, an biya masu garkuwa da mutanen wasu kuɗaɗe da ba a bayyana adadinsu ba, kafin daga baya suka sake biyar daga cikin ɗaliban. Wannan ne ya sanya suka sake biyar ɗin, inda suka riƙe sauran biyun a hannunsu. Wata majiya daga wato da ta bayyana wa wannan gidan TV na Unity TV ta bayyana cewa masu satar mutanen sun ƙwace wayar hannun ɗaya daga cikin iyayen da ya taimaka domin kai kuɗin ga masu satar mutanen. Duk ƙoƙari da aka yi na jin ta bakin hukumar 'yan sanda bai wato ya ci tura, saboda ba a sami wayar kakakin wato kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Plateau, DSP Alfred Alabo ba. Ƙwararru kan yaƙi da ta'addanci a duniya sun bayyana fargabar cewa ƙungiyar Boko Haram ɓangaren ISWAP ta samo hanyar amfani da jirage marasa matuƙa masu kai hare-hare kan jami'an tsaro da sauran cibiyoyin gwamnati da jama'a. Yanzu haka ita ƙungiyar ISWAP ɗin ta fara ƙoƙarin yadda za ta yi a fara ɗaura bama-bamai da sauran abubuwan fashewa a jikin irin waɗannan jirage marar matuƙi 'yan ƙanana. A cewar ɗaya daga cikin mahalarta tarukan Amurka, Barista Audu Bulama Bukarti, babban mai bincike a gidauniyar Tony Blair da ke Birtaniya, ya ce matuƙar hakan ta faru, ISWAP na iya kai hari ko kuma hare-hare a kan sojoji da sauran wurare da suke son kai farmaki ko da ba su tura mayakansu ba. Wannan wani ɓangare ne da ƙwararru suka yi ankararwa a kai yayin da tarukan na kan yaƙi da ta'addanci a ƙarƙashin ko kuma ƙasashen Afirka, musamman Najeriya. Ya ce taron farko a jami'ar George Washington da ke birnin Washington ya mayar da hankali ne kan gano hanyoyin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke samun kuɗaɗe. To wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ɗin ne sun kashe akalla mutane 15 a hare-haren haɗin gwiwa da suka kai wasu ƙauyuka biyu na ƙaramar hukumar Jere ta jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun kai farmakin ne ƙauyen Kofa cikin tsakar dare, inda suka fara harbe-harbe wadda ya ɗauki kimanin sa'a guda. An samu labarin cewa sun kuma kai hari a Molai Kura da ke da kuma Molai Ghana, inda suka yi wa wasu mutane yankan rago. An ba da rahoton cewa mazauna yankin da dama sun tsere daga gidajensu don samun mafaka a cikin daji. Wani jigo a ƙungiyar 'yan sintiri, Bukar Ali Musti, Ya ce manoman na wato aiki a gonakinsu ne a ƙaramar hukumar Jere cikin jihar Borno a lokacin da 'yan ta'addan suka kai musu hari tare da sare musu kai. Fitaccen shugaban yankin Neja Delta nan Asari Dokubo ya zargi sojojin Najeriya da laifi kashi 99 cikin 100 na satar mai a ƙasar nan. Dokubo Asari ya yi wannan zargi ne bayan wata ganawar sirri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ofishinsa a ranar Juma'a. Ya bayyana cewa shugaban ƙasan ya yi alkawarin gudanar da bincike kan zargin badakalar man fetur da wasu fitattun kwamandojin ruwa waɗanda suka gawurta suke gudanarwa, kuma ya yi alkawarin ɗaukar ƙwararan matakai don dakatar da wannan mummunan aiki. Asari Dokubo ya ƙara da cewa akwai waɗansu jigajigai da ke aiki daga Abuja, yana mai shan alwashin cewa waɗannan mutane yanzu sun haɗu da wanda ya fi ƙarfinsu, kuma nan ba da jimawa ba za a fara tasa ƙeyar irin waɗannan mutane zuwa gidan yari. Ya ce za a iya amfani da yara masu yi masa aiki wajen yaƙi da wannan mummunan aiki. Tsohon shugaban masu tayar da ƙayar bayan ya ce talakawan yankin Neja Delta da ake zargi da satar mai ba su da ƙwarewar yin sata irin ta zamani. A cewarsa, yadda ɓarayin man fetur ke gudanar da ayyukansu na aikata muggan laifuka ya hana al'ummar yankin Neja Delta gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata, kuma hakan laifi ne na cin zarafin bil'adama. Dokubo ya kuma yi zargin cewa wani abun kunya ne ga sojoji su ce ba su da isassun kayan aiki da za su magance matsalar tsaro, inda ya zarge su da yin watsi da makamansu ga 'yan ta'addan, lamarin da ya ci gaba da wato hura wutar rikicin. Sai dai yayin da yake mayar da martani, mai magana da yawun rundunar sojin ruwan Najeriya Commodore Adedotun Ayovagan ya bayyana zargin a matsayin maganar da babu gaskiya a cikinta. Ya ce ɓarayin mai sun fusata ne saboda sojojin ruwan Najeriya da ɗaukacin sojoji na ci gaba da hana su hanyoyin da za su yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta hanyar wani shiri na dakatar da ayyukan ɓarayi. To har yanzu dai tsohon jagoran tsagerin Niger Delta Asari Dokubo ya ce sakin Nnamdi Kanu, shugaban haramtacciyar ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB, zai kasance tamkar buɗe ƙofa ne ga masu aikata manyan laifuka. Kanu, wadda ke fuskantar shari'a kan ayyukan ta'addanci, yana tsare a hannun hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS tun bayan sake kama shi a shekarar 2021. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belinsa a shekarar 2017, amma ya bijirewa sharuɗan belin, daga bisani ya tsere daga ƙasar nan. Tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya bijirewa matsin lamba na sakin Kanu, amma da shigar sabuwar gwamnatin nan an sake yin kiraye-kiraye a saki shugaban na 'yan ta'addan IPOB. Da yake zantawa da manema labarai bayan ganawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu, Asari Dokubo ya ce kamata ya yi Nnamdi Kanu ya fuskanci shari'a. Dokubo ya ce a halin yanzu Najeriya na fama da yaƙin basasa a sassa daban-daban na ƙasar nan, inda ya ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ƙara matakan tsaro domin 'yan ƙasa su samu damar tafiye-tafiye da kuma harkokin kasuwancinsu cikin kwanciyar hankali. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya wato IPMAN a turanci a taƙaice ta ce tana buƙatar dala biliyan 1 da miliyan 800 domin shigo da mai zuwa cikin ƙasar nan. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan da ƙungiyar ta ce akwai ƙarancin jari da za ta ci gaba da shigo da mai wato man fetur ƙasar nan. Sanarwar da ta zo bayan gwamnati ta janye tallafin man fetur ɗin. Har yanzu dai 'yan ƙasa na ci gaba da ji a jikinsu game da batun cire tallafin man fetur wadda ake ci gaba da samun kwan gaba kwan baya yadda farashin kuma da kuma shigo da mai ƙasar nan zai kasance. Haka zalika ƙungiyar ta kuma koka kan ƙaruwar farashin motocin dakon mai da ta ce an cire tallafin ya haifar wato cire tallafin ya haifar, inda a yanzu ta ce farashin kowace motar dakon mai ya haura naira miliyan 20, saɓanin naira miliyan 8 da ake biya a baya. Hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya wato NAHCON a turanci a taƙaice ta ce ta bayar da biza 73,310 daga cikin kujeru 75,000 da aka ware wa jihohi domin gudanar da aikin hajjin bana na shekarar nan ta 2023. Da yake jawabi yayin ganawa da manema labarai ranar Talata a Abuja, Shugaban hukumar NAHCON Zikrullah Hassan ya bayyana cewa hukumar ta kwashe maniyyata 46,258 zuwa ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajjin bana tun daga ranar 25 ga watan Mayu da aka fara jigilar maniyyatan. Shugaban hukumar, wadda ya samu wakilcin kwamishinan NAHCON na ɓangaren tsare-tsare, bincike, ƙididdiga, watsa labarai da ayyukan wato ɗakin karatu, Sheikh Suleiman Momo, ya bayyana cewa duk da wasu ƙalubale da ake fuskanta a lokacin aikin jigilar maniyyatan, hukumar ba za ta bar kowa daga cikin maniyyatan da suka yi rijista ba. Ya ce akwai wasu ƙalubale da suke fuskanta saboda lalacewar na'urori, amma suna yin himma don tabbatar da cewa duk wani yanayi da ya faru za su ɗauki matakan gaggawa wajen shawo kan lamarin tare da mayar da abubuwa yadda suke. Ya ƙara da cewa an tanaji masauki na ciyarwa wato da mahajjata mai kyau a Madina, yayin da hukumar ke tabbatar da cewa dukkanin maniyyata sun gudanar da ibadarsu yadda ya dace a can. Ya kuma bayyana cewa a karon farko ƙasar ta cika dukkanin rarar da aka baiwa hukumar sakamakon koma baya da maniyyata suka samu lokacin cutar corona. Ya ce yayin da ya rage ƙasa da makonni 2 a fara gudanar da aikin hajji, hukumar za ta tabbatar da cewa dukkanin maniyyatan suna ƙasar Saudiya kafin lokaci ya ƙure. An umarci babban ko kuma na'am babban daraktan hukumar tsaro ta farin kaya DSS da hukumar DSS ɗin kanta da su gaggauta baiwa dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele damar ganawa da lauyoyinsa da iyalansa ba tare da ɓata lokaci ba kamar yadda tsarin mulki ya tanadar. Umarnin ya fito ne daga mai shari'a Hamza Mu'azu na babbar kotun birnin tarayya da ke zamanta a Maitama, Abuja ranar Juma'a. Lauyan Emefiele JB Daudu ya sanar da kotun cewa ya rubuta wa hukumar DSS wasiƙu musamman a ranar 14 ga watan Yuni domin neman ƙarin umarni daga wurinsa, amma hukumar DSS ta ƙi amsa buƙatar. A ɗaya ɓangaren kuma lauyan wadda ake ƙara na biyu dana uku ai awo wato lauyan wadda ake ƙara na biyu da na uku ai owo ya shaida wa kotun cewa hukumar DSS ba ta da hurumin ƙin amincewa da wannan buƙata, kuma yin hakan ba daidai ba ne. Sai dai ya bayyana tabbacin hukumar tsaron za ta bi umarnin kotu tare da baiwa lauyoyin da aka lissafa da kuma iyalai Emefiele damar ganinsa. Hukumar DSS dai ta kama Emefiele ne a ranar Asabar ɗin makon da ya gabata, sa'o'i kaɗan bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi daga mukaminsa a yammacin Juma'a. To a labarin ƙetare kuwa, shugabannin Afirka da suka gana da shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine a ranar Juma'a a yau Asabar kuma za su isa birnin St. Petersburg domin tattaunawa da shugaba Vladimir Putin na Rasha. Shugabannin tare da manyan jami'ai daga ƙasashen Afirka bakwai sun haɗa da shugaban Afirka ta Kudu, Senegal, Zambia da Comoros. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da ke jagorantar tafiyar ya ce wannan wani yunƙuri ne na dawo da zaman lafiya ta ɓangaren Afirka tsakanin ƙasashen biyu na Ukraine da Rasha. A birnin Kiev, shugaba Zelensky ya shaida musu cewa ana fa iya mayar da Rasha saniyar ware ta fuskar diflomasiya. Mr. Putin shi kuma a wani tsokaci daga St. Petersburg a ranar Juma'a ya ce Zelensky ya kasance abin Allah wadai ga Yahudawa. To a fagen wasanni kuwa, masu shigar da ƙara a Amurka sun fara tuhumar fitaccen ɗan damben nan wato ɗan damben UFC Conor McGregor da zargin wato cin zarafin wata mata a lokacin da ake wasan ƙarshe na gasar ƙwallon kwando ta NBA a birnin Miami na ƙasar Amurka cikin watan nan. Wata wasiƙa da aka aike wa McGregor ta yi zargin cewa ɗan damben ya bi wata mata har makewayi a cibiyar Kaseyi tare da cin zarafinta lokacin da ake wasa na ƙarshe, ko da yake lauyansa ya musanta zargin. Lauya na wato lauyan na McGregor ya ce ba za su amince a ɓata sunan ɗan damben ba. Tuni dai ofishin 'yan sanda na Miami ya buɗe bincike kan zargin da ake yi wa fitaccen ɗan damben, yayin da kwamitin gudanarwa na UFC ya bayyana cewa yana sane da zargin kuma ya fara bincike don tattara hujjoji. To har yanzu dai a wani labarin wasan, amma a fagen tamola, za a yi karan batta tsakanin Croatia da Spaniya a wasan ƙarshe na gasar kofin ƙasashen Turai wato Nations League a Turance.
Lamarin na zuwa ne bayan da Spaniya ta yi nasarar doke abokiyar karawarta Italiya da ƙwallaye 2-1 a ranar Alhamis. A yayin haɗuwar ta Alhamis dai ƙwallon Joselu ta wato ƙwallon Joselu ce ta kai Spaniya ga nasara a minti na 88 da fara wasa, bayan da tun farko Pino ya zira ƙwallo a minti na 3 da sanya wasa. Ko da ba da jimawa ba, Italiya ta farke ta kafar Immobile a bugun fenariti da ta samu. Nasarar tana nuna cewa Spaniya, wadda ta shafe tsawon shekaru ba tare da ta kai wata lambar yabo gida ba, ta kama hanyar zama zakarar ta Nations League, ko da yake tana fuskantar babban ƙalubale daga Croatia, wadda ke fatan kai kofi gida karon farko a tarihi. Ita ma dai Spaniya rabon da ta kai kofin gida tun shekarar 2012, wadda ke nuna cewa za ta yi iyakacin ƙoƙarinta wajen lashe wannan kofi, kamar yadda ɗan wasanta na tsakiya Rodri da ya kai Manchester City ga lashe kofin zakarun Turai ke cewa za su yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin abin da ya faru a 2021 bai sake faruwa ba. A ranar Lahadi ne dai za a barje gumi a filin wasa na Stadion Fajol de Kuip da ke Rotterdam a ƙasar Holland. To waɗannan tagwayen rahotanni na wasanni su ne suka kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci. Daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon sa a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku Awal Ibrahim GSM, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It a kill love, it a kill dreams. It a land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.